A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Ɗan Arewa a Lagos. A yau mun zo ne wani gari da ake kira Ajekpero da ke ƙaramar hukumar Iseyin a jihar Oyo. Idan ana maganan abinci a nan kudu maso yamma, gari yana daga cikin ɗaya daga cikin manyan abinci da ake ji da shi, wato garin kwaki wanda ake yi daga rogo. Wannan gari na Ajekpero shine ɗaya daga cikin manyan garuruwa da ake yin garin rogo a wannan yanki. Za mu ga yadda suke yin wannan gari, za mu ji kuma kaɗan daga cikin ƙalubalen da suke fuskanta, saboda wannan gari duk da mahimmancinsa na samar da garin kwaki wanda ake amfani da shi a sassa daban-daban na ƙasar nan, suna fama da matsaloli daban-daban kamar yadda suka faɗa mana.
Ni daga Benin hito.
Ok, daga Benin.
Eh.
A ƙasar Cotonou kenan.
Eh.
Ok, to ya aikin naku yake kasancewa?
Aikin nan namu, muna nan muna aiki, saboda tun na fara aikin ga shekaran garin ga, yanzu na kai shekara 40. Cikin Eh, ina aikin garin nan.
Shekara 40 kina?
Kuma tun muna wurin aikin ga, ba mu samu wani amfani wanda a taimake mu da shi ba. Saboda muna wurin ga babu ruwa, kamar mun ka here rogo mu samu ruwa muna wanke rogo da shi, babu.
Matsalar rashin hanya, rashin wuta da rashin ruwa da dai sauransu. Ku biyo mu ku ji a cikin shirin yadda za mu tattauna da mazauna wannan gari. Naku ne Abbas Ibrahim Ɗalibi.